Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have wani discussion, tattaunawa tsakanin Kibla FM da wani bawan Allah da ya kiran shi wato Ambassador Hassan Muhammad, wanda yake former ambassador ne na ƙasar Niger to wato region na Middle East nan, ya station garuka daban-daban daban-daban. To shi zai join mu. Recently, tun lokacin da aka juya mulki daga Niger 2 years ago, wato tsakanin Nigeria da Niger relations ya yi zafi, kuma shugabannin ƙasashe guda biyun ga, wato na Nigeria Bola Ahmed Tinubu da kuma wato Abdurrahman Tchiani, wanda yake shine shugaban sojoji na Niger da suka juya mulki. Ina ce shekaran jiya, mu ce sometime last week, shi Abdurrahman Tchiani ya fito ya jefa wasu manya-manyan maganganu inda ya zarge wato Bola Ahmed Tinubu da Nigeria kamar sun hada baki da wasu garuka na duniya domin su zo su kawo rashin zaman lafiya a cikin Niger. Nigeria ta dismiss wannan abin da ta ce karya ne, karya ne. To relation tsakanin garuka guda biyu, sannan kuma current event na duka, mun ji bayana sosai bakin wannan bawan Allah ga da yake veteran politician ne, wanda yake ya san tarihi nan na ƙasashe guda biyu nan, abin da ke tsakanin su kuma da current happenings, kuma ya fahimci abin nan. Ambassador wato Hassan, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM. Na'am. Ana tare da mu, ambassador? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Fuad.
Na masha Allah. Muna godiya da ka samu lokaci ka zo ka join mu. Ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, ni ma na gode da ka zaɓe ni ka yarda da ni mu yi magana. Ni na ji daɗi sosai.
Allah saka maka.
Alhamdulillah.
Wato Ambassador, mutane duniya sun fahimci dai Nigeria da Niger.
Amin.
Ko da in ka duba sunan na yadda ake rubuta sunan Niger na, kana ka cire wannan sunan cikin Nigeria. To wannan kawai ya baka wani hint kamar akwai abin da ya hada su in ba yau ba jiya. Menene tarihi, takaitaccen tarihi tsakanin Nigeria da Niger kafin mu ci gaba?
To, na gode, na gode Fuad, na gode da yawa. To, ni bayanin da nake so in faɗi maka Fuad. In aka ce Niger, kinan kaman kace Nigeria. In kace Nigeria, kaman ka faɗi Niger. Ƙasar Nigeria da Niger a da ƙasa guda ce. Ƙasa guda ce. Yanzu har yau har gobe sai ga wan yana Najeriya, ƙanin yana Niger. Mun tashi haka muka gani. Mu lokacin da aka haihe mu, in za mu ta yi Daura ko mu ta yi Katsina ko Sokoto ko Kano ko Maiduguri, kamar muna cikin Nijar ne, ta haka muke taya, ba wanda zai tambaye mu wata takarda. Ba mu san ma lokacin nan akwai wani boda ko wani abu tsakanin mu. Mu da 'yan Najeriya guda ne, ba yau ba, shekaru da yawa Nijar da Najeriya duk guda ne. Ba wanda zai iya raba Nijar da Najeriya. Wanda ta raba Nijar da Najeriya su ne Istamar. Istamar kenan su France, su Ingila, su Holland, Germany, Portugal, Spain, su suka raba abinda suka ga dama suka mumu. Su suka yi boda, amma bu mu yi boda ba. Najeriya ita ma ba ta yi boda ba. Bodan nan ta zo daga wurin Ingila da France. To saboda haka ba wanda zai iya raba Najeriya da Niger. Haka muka tashi, haka mu suka ga mu ma ina yaro na ta Najeriya da mota lokacin nan tsayin motoci muna ɗaukar lokaci da yawa, amma kawai na tashi ga Niger ina cikin Niger. Haka na je Kano kamar ina cikin Niger. Har yanzu abun nan haka yake har gobe. Saboda haka wannan da Niger da Najeriya ba wanda ya zaraba su, ƙasa guda ce a cikin tarihi ma.
Cikin tarihi ma haka nan ne. Duka mu jihan Zinder, Maradi, Diffa, Meni, da su Daura, Katsina, Sokoto, Kano, ina ne, Maiduguri, duka ƙasa guda ce wannan. Ba wanda zai iya raba su. Duk abin da za a yi ba iya raba wannan ƙasan. Wannan zancen siyasa, wannan zancen kawai zancen wannan son huɗu sunan, amma ba 'yan siyasa ne suka kawo wannan abu. Ba wanda zai iya raba Nijar da Najeriya ko Najeriya da Nijar.
Mun gode maka.
Duk wanda zai tashi magana haka yake kuɗi.
Beautiful. Mun gode maka, Ambassador. Allah saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Ambassador Hassan Muhammad. Ambassador, to wanga bayanin da ka yi, gaskiya in mutum ya duba current happenings, abin da ke faru yanzu, musamman political level tsakanin Nigeria da Niger, bai samani kama ko wannan zumunci tsakanin su, domin yanzu an kai lokacin da yake wasu na fargaba, suna gan kamar in ba yi hankali ba, garuka guda biyun ga da West Africa ma yaki ma za su yi. To current event, Abdulrahman Tchiani, shugaban wato sojojin da suka yi juya mulki a Niger, ya jefa wasu maganganu against wato Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin Nigeria, inda ya ce sun hada baki da wasu element gasashe kamar su France domin su kawo rashin zaman lafiya a Niger. Wannan maganan da ya yi nan, me ka fahimce? Ya ka fahimce magana? Kana ga kamar akwai possibility kamar Nigeria za ta yi irin wannan abin, ta hada baki da irin wanga external wato forces domin su zo su disturb Niger? Akwai possibility?
To, na gode, na gode Fuad. Amma zan gaya maka, zan maka bayani da kyau wannan abu. Nigeria da Niger ba za su yaƙi ba, bayayiwa. Yaƙi da Niger da Nigeria bayayiwa. Kenan Bahaushe ko Bayarabe ko ɗan Maiduguri Barbare ko Arabciwa ko wannan mutanen ba za su ɗauki bindiga su je su yaƙi da 'yan Nijar ba. 'Yan Nijar su ma haka ne, ba za su ɗauki bindiga su yaƙi da 'yan Maiduguri ko 'yan menene kaza kaza ne. Wannan zance ne kawai, amma baya yiwa. Yau da nake gaya maka akwai mutum dubu nawa sun shiga Najeriya babu takardu daga Nijar. Saboda boda guda ce. To zancen yaƙin nan, in ba president na Najeriya zai je ya kawo baƙi su yaƙi da Niger. Amma 'yan Najeriya kansu ba za su yarda su yaƙi da Niger ba. Sai dai mu yaƙi da wasu daban, amma 'yan Niger bai yi ba. To shi magana da yi president na Niger. Kaga president na Najeriya nan, Tinubu, ya tafi France tun da ya kama iko ko so nawa ya tafi France. To tahiyar tashi ta bayan nan ta shekaran jiya waccan, mun yi tamani mu zai je ya gyara magana. Zai je ya gyara magana tsakanin Niger da Burkina da Mali da France. Haka muke tamani zai ji ya ma president kin France magana, ya ce mishi kai ka sha ma Niger lahiya, ka sha mutane, in ka zo ka taɓa Niger ka taɓa Najeriya. Yanzu zan yi try in gama ku daɗi in Niger da Burkina da sun yarda. Zan gama ku daɗi, ku yi daɗi da su, to shikenan a bar zancen hada, a bar zancen kaza. Haka muka yi tamani. To, amma abun tamanin wannan ya zama ba haka ba ne. Ta shi ta France kinan dan su juya ƙasashen nan uku da Niger da Mali da Burkina. Ko ya tada ma ƙasan hankali. Saboda 'yan France sun mishi plan, sun ci ga abun da za ka muke so kama Niger kaza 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 kaza. To yanzu shi Tinubun nan yana son hallo ya zama Ya ƙara mishi shekara 5 hallo nan gaba. To, shekara 5 kin nan da zai ci, dole sai ya gama kai da nasaru. Saboda 'yan Najeriya kansu ba sa san shi, paske su ma suna cikin wahala. To, in bai gama kan shi ba da nasaru da Amerika, ba zai ɗauki iko ba. Saboda shi mutumin nan baya da lahiya, ba baya da lahiya haka, a cikin kanshi ne baya da lahiya. Da an ga tahiyar tashi, eh, Tinubu, in an ga tahiyar tashi, magana da yake, yana zamni da mutane, yana barci, yana kaza, akwai wani abun da ba mu gane shi ba, amma baya da lahiya, mun san da haka. A shirye yake yi komi da komi don ya riƙe kujeran nan tashi hallo shekara 5 nan gaba. To, da aljini ma sai ya aiki saboda kujerar tashin nan. Amma ya gama baki da France da wasu ƙasashe don a tada ma mutanen Niger da Burkina da Mali hankali. Gaskiya ne, haka ne, abin ban president ya huɗu haka ne. Sojoji na France sun tayi can, suna nan suna dabara don a juya ƙasashen nan. Kasan Niger ake so amma da fari, saboda Nigeria da Mali ko Burkina abun ƙasashe sun yi nisa, amma muna da boda da su. Muna da boda da su, suna son su zo su tada mu hankali. Kasan nasaru dibara iri-iri gare su. In wannan ba ta yi ba, suna so su maka wannan. Sai sun karanta mu, sun san mu da kyau. Saboda ka gani yanzu haka sun ba manyan 'yan Najeriya, wansu a cikinsu an ba su kuɗi, ko an musu promise kin wani abun daban, ko an musu a mishi promise za ka zamna wannan, za a baka kaza wannan. To, kasan mutanen mu sun saba da wannan corruption. Ban ce a Najeriya ba kawai, a ko ina ƙasashen mu sun ɓaci, sun ɓaci. Talakawa suna cikin wahala. In Niger ne, in Nigeria ne, in Congo ne, in Zaire ne, in Sierra Leone, ko ina manyan namu su suka ɓata mu garurrukan namu manyan. Talakawa suna nan. But a Nigeria akwai mutane wallahi wanda ba sa samu abinci. Abinci so guda suke ci, shi ma da kyal. A Niger ma haka nan, a Mali ma haka nan ne, a Guinea haka nan ne, Sierra Leone, Liberia, ina ne, duka guda ne. Masu arziki sai ƙara arziki suke, talakawa suna nan suna shan wahala. To, saboda ƙasashenmu mutane babu tashin hankali tsakanin mutanenmu da Najeriya ko ina ne, babu tashin hankali. Manyan Tinubu shi ya kawo wannan problem. Ƙarin wata 6 nan da ya ba Mali da Niger da Burkina don su koma ECOWAS kenan. To, akwai wata dabara a ciki da yake suke nasaru suka gaya mishi zai yi. Za ka gani daga nan zuwa wata 6 akwai wani abun da zai faru. Amma mu ba mu da problem kin da mutanen Najeriya. Mutanen Najeriya ba su da problem tare. Wa da ƙane ne.
Ambassador, me zai faru? Me kake gan zai faru nan da wata 6 nan?
To, Allah ya alam, amma ka san nace maka nasaru suna da dabara da yawa. Suna da dabara da yawa iri-iri. Za su iya kawo mutane daga waje ba, amma ba 'yan Najeriya ba, su shiga Nijar su yi yaƙi da Nijar. Yana yiwuwa su kawo mutane su tada mutane hankali, suna sa kamar da ake ma a Syria, a sa bomba a nan, a sa bomba a nan, a zo a kashe wannan, a zo a kashe wannan, a san a yi tashin hankali. Yawwa, haka nan ne. Akwai dabara da yawa da suke so su yi, ko su ba wasu sojoji wanda ba su da zuciya, su ba su kuɗi, sai ga abun nan za mu taimaka ran kaza, ran kaza, ku yi kaza, ku kama iko. Dabaru da yawa sun karanta mu da kyau, 'yan Europe, 'yan France da Ingila sun san hankalinmu. Su suka kawo mu wannan corruption, su suka kawo mu manya su danne talakawa, masu iko kaman gidansu ne, kaman kuɗi kaman nasu ne.
Komai abu mai kyau kamar nasu ne. To su suka kawo musu wannan abu. Sai ga wani minister yana da tsohon mota, in ka je ya sayi mai petrol zai sayi lita 10 dan bai da kuɗi ya biya. Amma in aka ba shi iko, bayan shekara guda sai ga mutanen nan ya sayi gidaje wajen nawa, motocin da yake hawa wajen mota nawa, sabbin motoci. Ina ne yake ɗauka? Corruption ne. Duk manyan mu haka suke. Gaskiya ne, manyan mu Afirka haka ne. Na zamna a gwamnati, na yi aiki, na zama advisor na president tun Mai Nasara, tun lokacin Mai Nasara. To abin da ake yi wannan duka manyanmu ne. Manyanmu ne suke kawo mu wannan abun problem kenan, manyan Afirka. Amma ba talakawa ba ne. Dabaru, nasaru suna da dabara da wani dabara biyu na gaya maka, amma dabaru da yawa suna da shi ta damu mu hankali.
Your Excellency, akwai wasu da suka ce wai wato General Abdulrahman Tchiani wai yana kawo irin wannan magana ne domin ya sai ma kanshi lokaci ya ki yin election for civilian wato rule daga Nigeria. Wai shi yasa ne da ya yi wannan magana duka, wai bai kawo wani evidence ba, ya je jifa zarge-zarge ne, amma ba wani tabbas, wani evidence da yake ya present. Kai kana gan kamar ta kasa ya samu wannan evidence ne, ko dai mutanen da suke cewa kamar yana faɗi wani domin ya kara ma kansa support? Menene fahimta game da wannan magana?
To, ni kama Abdulrahman Tchiani yana yi wannan magana. Ka samu wajen mu Africa na West Africa nan, muna da yan uwa ko ina, muna da yan uwa a Chad, muna da yan uwa a Sierra Leone, muna da yan uwa kaza, muna duka guda, ƙasashen mu guda ne. To wannan huɗu wannan magana na ji ba an mumu wani babban mutum a Najeriya da muka zama da shi ya huɗe wannan magana. Akwai mutane a Chad sun huɗe wannan magana. Shi ma Tinubu ya yi wannan magana tsakanin shi da wasu mutane. Ba Abdulrahman bai kawo wani abu sabo ba. Abun da ya huɗe haka ne gaskiya. Akwai wasu abubuwa shi ma wanda bai huɗe ba ma. Baya so ya ba mutane tsoro da yawa. Amma abun da ai to 'yan Mali ha, 'yan Burkina ha, ai duka guda da Niger, su bai magana ba. Saboda in 'yan Mali ya me za su ce, ko 'yan Burkina, abunda Abdulrahman ya hudi hakan ne. Wasu abubuwa da yawa ma wanda bai hudi ba. Amma Tinubu da president na Benin da na Cote d'Ivoire, su uku nan, akwai su hallo bayan su Watara, hal Watara duk Alasan suna son su tada mutane hankali saboda su bawayen France ne. Kasan wannan na president na Abidjan, Cote d'Ivoire ko na Benin, ba da wuya ka gan shi ya sa kayan
Na gargajiya.
Garinsu. Ba da wuya ka gan shi. Duka biyun, wallahi Fuad, na san su duka biyun. Duka biyun.
Za su sun shirin su da Komin su suna so suna yin shi ne kamar Turawa.
Kan su zama president. Kai, ba kamar Turawa, Turawa ne su wannan. Watara mata shi Baturiya ce.
Na gani hoto, gaskiya ne.
Bo ana ce Baturiya ce, amma asalinta wannan 'yan Israel ce. 'Yan Yahudawa. Alas. Yasa na san shi, na san matar shi, wallahi wallahi wallahi. Na san shi, na san matar shi. Bature ne, ya wuce. Akwai su Turawa wanda Alassane Ouattara yana ganin su kamar 'yan ƙauye ne. Alassane duka life shi tare da Turawa suke.
Yasa shi Alassane Ouattara da interest mutane Afirka ba shi gaban shi.
A su a Shi yanzu haka kamar in ya sabga daga wannan iko, zai ta France ya zamana a can har ya mutu a can.
To yanzu ga shi Ivory Coast suna nisa kusa ta bayan Ghana. Me yasa Alassane Ouattara zai sa ma Niger ido? Me zai samu yayi wannan?
Abin da ya sa, ka san shi, astaghfirullah azim, shi bawan nasaru ne. Nasaru suka ba shi wannan kujera. Nasaru lokacin nan President Sarkozy ya ma waccan sunan shi, president wannan da aka sabke shi, na manci sunan shi. Gbagbo.
Gbagbo, na'am.
President Sarkozy ya ma Gbagbo magana, ya ce mishi, "Duba, ka bari, ka ba iko a Ouattara, in ba haka ba za ka sha wahala." Sai waccan Gbagbo ya ce mishi, "Bana bari." Wannan a cikin TV, 'yan jarida, 'yan kaza, su suka kawo mutanen da suka ga wanda suna nan aka yi wannan magana. Suka ba Alassane Ouattara. Alassane Ouattara bature ne, ai ba ɗan Afirka ba ne Alassane Ouattara. Shi ma waccan haka nan ne. Na wannan Benin. Ɗan kasuwa ne, businessman ne babba a da. Lokacin yana business, na san shi, ya san mun zamna mun yi magana. Mutum ne mai son kanshi da yawa. Ɗaya. Na biyu, yana so abun da ya hudi ko ba haka ba ne, a ce haka nan ne. Haka nan ne.
Shi Patrice na
Shi ma. Eh, shi na Benin.
Na'am. Patrice.
Eh, yana son kanshi da yawa. Abunda ya hudi, to ko ba haka ba ne, yana son mutane su ce haka nan ne. Hallo shi yana bayan nasaru, shi ma kama Alassane ne. Baki baki gare su, amma gaskiya ba haka ba ne. Masu son kuɗi ne. Shi president na wannan Benin kenan. Miliyardar ne a cikin dolar. Miliyar da miliyar gare shi, shi ma Alassane haka ne, su ina ruwansu da ƙasashe. Kawai baki ne, suna da daɗin baki, da su shiga nan su yi magana, amma wannan bai kamata su kama iko ba. Ana son mutum wanda yake son Afirka ya kama iko, amma ba ya so kanshi ba.
Bayan su ta yanzu a
suna ma mutane sata.
Your Excellency Ambassador wato Hassan, yanzu Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman wato Tchiani ya yi magana game da situation nan, bai kawo evidence ba, maka ce ka yadda yana da evidence, yana da intelligence. To yanzu me zai yi yanzu? Me zai yi? Domin Najeriya ta ce karya ne, tana sai kan bakanta. Me ya kamata ya yi shi yanzu Abdurrahman Tchiani? Kana ga kaman tun da Najeriya ta karya ta shi kenan magana ya kare kenan, ko dai akwai wani abin da ya kamata yi?
Yanzu ni ina abin da nake so a yi. Prisoner na da kinnan wanda suka kama iko, suna ana ce musu sage, da Larabci ana ce hukama, da tijo, manyan namu na Afirka wanda suka ci kuɗi, yanzu suna gida suna kashe kuɗin. President na Benin, president na manyan tsihin nan na Afirka, su zo a zamna a gyara wannan magana. A gyara wannan magana. Tsihin president, tsihi na wanda aka manyan malamai, tsihin president manya sosai na Afirka, a zo a zamna a yi magana, a gyara wannan magana. Haka da ne ya kamata a yi. In ba haka ba, za a yi tashin hankali, za a yi tashin hankali. Wani iri ne, yaushe ne, Allah ya alam.
To wai su sun ce, in ji West Africa, ECOWAS, wai condition ne ya kamata Abdurrahman Tchiani ya hold the election, ya hand over ya ba civilian government. Kana gan kamar lokaci ya yi da za a yi irin wannan maganan zaɓe daga Niger, ko da ya sauri ƙwarai?
Daidai a ganina abun ya yi sauri. Abun ya yi sauri.
Me yasa?
Abun da ya sa, kasan yanzu a Niger da Afirka dai ana son mutum mai ƙarfi. Mai ƙarfi. Mai hana abun da ake yi a da nan a yi shi yanzu. Yanzu kasan a Niger In wani a da in wani ya maka aiki, gwamnatin aikinka ne, kana takardunka ne, sai ka ba shi kuɗi zai gyara maka aiki. Ma'aikacin gwamnati. Yanzu babu wannan abu, kowa yana jin tsoro. Ka gani, eh, ana sata, amma sata ta ragu da yawa. Ana son mutum a yanzu wanda zai ce a'a, ban ma yi a yanzu dai. Daga baya, bayan shekara kaza, a yi election, wanda ya ce ya ce. Amma yanzu muna da tashin hankali da ƙasashe da yawa. Ba tashin hankali ba, suna so su mu sata, muna ce a'a, ba mu yarda ba. Babu wani president democrat wanda zai ce ma nasaru a'a, babu. Ƙarya suke, babu. Amma shi wannan Abdulrahman da shi na Burkina da na Mali nan suna ce a'a, ban ma yi. Nasaru za su zo su maka sata kiri-kiri, baka iya ce musu a'a, kai president ne. Bari in gaya maka, ban sani ba ko na gaya maka ko ban gaya maka ba. Wallahi, wallahi Faruk, su guda babban president Africa, babban president, wallahi babba ne a lokacin nan. Ya ce mini, dan uwana Hassan, nace, ya ce kaji, ka gani president ne, babba ne. Na ce eh. Ya ce radda ambassador na America ko na France ya mini telefon, ya ce mishi gobe zan zo in ganka ƙarfe 10. To shi yana so ya mishi dabara, sai ya ce mishi a ka je gurin prime minister ko minister na foreign affairs. Sai ambassador ce mishi a'a, an ce in zo in ganka kai ƙarfe 10 zan zo in ganka. Wallahi president kenan ya ce a ran nan Hassan bana barci, saboda yana zuwa ya gaya min bakal magana, yana zuwa ya ce mini za mu yi kaza, hallu dole su yi. Yana iya zuwa ya gaya mini, ya zage ni ma, bana iya mishi wani abu. Hassan, ba ni ba ne kawai, ya ce dukkan president da yawa Afirka haka ne, ba sa iya shi ambassador bai kamata ya ga president ba. A ƙarfe 10 sai ya zo, sai ya shiga, magana da zai gaya mishi zai gaya mishi. To ran nan president baya barci saboda bai san wata irin magana zai gaya mishi ba. Wallahi president babba ya gaya mini haka lokacin nan, shi yana da ƙarfi a Afirka. Na ce ya ce wallahi haka nan Hassan. To ka gani, ba wanda zai iya ce mana faru a'a, ƙarya suke. Na Benin, na Togo, na ina ne, duka haka ne. A Nijar a da haka ne. Amma su wannan uku nan suna ce mana tsaro a'a. To shi abun ya musu zahi, ba ta a musu walakanci kamar irin wannan walakanci ba. Suna so su koma kamar da. Kasan da nasaru suke ikon mu, nasaru suke ikon mu, ba Muhammadu Isu ba, ba Bazoum ba, a'a. To abun haka yake, ana so president a yanzu wanda zai ce a'a, ban ma yi a'a, ba mu yarda ba. To babu shi yanzu, sai soji.
Yanzu ambassador, wasu kuma sun ce wai cikin abin da ya sake sa wannan pressure, inda kaman Abdulrahman Tchiani ya sake wato former shugaban kasa na Niger Bazoum, wai da kila tension ya je kasa ma riƙe ne ya riƙe wannan tsohon shugaban kasan da wai na cikin tension da kana gan menene dalili kake ga abin da yasa har wa yau aka riƙe Bazoum yana na kulle cikin Niger?
To shi duka na san su wannan, su Bazoum, Muhammadu Isu, su menene, duk wannan na san su. Abun da ya sa kasan 'yan ƙasa da yawa suna tamani in aka sai aka shake Bazoum, zai kawo ma ƙasa tashi hankali. Kasan Bazoum yana da dabara da yawa, yana yiwa a hudda shi, ya ce shi ai bai sabka ba, bai taɓa ce na bar ƙasa ba, ni ba president ba, ni ne president har yanzu. Ya huta waje ya kamo mu 'yan tawaye, ya kamo mu banzaye banzaye nan wanda garurruka suka kore su, su Chad, daga Sudan, daga Libya, da kasan shi Balarabe.
Rebels na wani.
Yawa, su kasan ya zama shine babban nasu, ya zo ya kawo mu, ya yi tashi hankali. Yanzu haka yana da mutane wanda suke nan suna ƙasa-ƙasa, suna so su yi ma Nijar ɓanna. To na aka sake shi, Yana kawo ma Nijar tashin hankali sosai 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 a yanzu. Ni ina gani shi ma wannan ya kamata a yi sauri a mishi shari'a kawai. In yana da gaskiya a sake shi, in bai da gaskiya a kama shi.
Su dai kashi court, a bashi ranar da zai zo kotu a ga a ci maganan ya so su Abdurrahman Tchiani su wanke hannunsu, su nuna kaman sun kai shi kotu an kama shi da laifi, ko a an ce ba laifi an sake shi, one or the other.
Haka nan ne, haka nan ne. Ni na haɗi ina ma mutane, ina ba ma wannan president kin Niger, in ce mishi yi sauri duk mutanen da ya kama nan a musu shari'a. Duk a musu shari'a. Duniya gaba ɗaya za ta san an musu shari'a. Eh, na san in aka musu shari'a a cikinsu duka za a, ba a cikinsu ma duka za a kama su.
Kana ga Akwai evidence da zai sa kulle dukansu in aka je shari'a?
saboda rashin gaskiya. Eh, da yawa, da yawa faru, da yawa faru. Ba Bazoum ba kawai, ba Bazoum ba kawai.
Wasu sun ce Na'am.
mu mutanen mu Na'am.
Muna jin ka, karkare, ambassador.
Eh, kasan mutanen mu a Niger sun yi sata da yawa, sun yi ɓanna da yawa. Ban na son in buɗe musu asiri mutum. Wallahi wansu a ƙasa suke tafiya a da. Aka masu makami. To kasan in kana tafiya a ƙasa wata
A waye gari ka zo ga ka, na'am.
Ga soji ma da police suna gajin gidanka, in za ka huta ga babur yana ti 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 ti, kanka sai ya juya. Kana son kaman kana ɗaukan miliyan 5 a wata. To kana kashe miliyan 100 a wata. Ina ka kawo sauran kuɗin nan? Abin da za ka kashe miliyan 100, abin da za ka ɓoye shi ma miliyan 100, 200 sefa na kuɗin Niger. Ko ne kwana 10, kwana 20. Ina ka kawo wannan kuɗin? Epi sai ga bayan kwanaki kaɗan, gidan wane ne wannan? Ai gidan minister wane ne wannan, gidan wane minister wane ne wannan, gidan minister wane ne. Abun wallahi duka za a kama mu. Zalamai sun yawa. Allah ya himu mu. Ni yana cikin gwamnati a da, na san abun da yake faruwa. Allah ya himi ni, na yi.
Amin, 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 amin.
Na yi abubuwa wanda ba su da kyau, amma ina tambaya Allah ya himi ni. Har in baka shiga system na sata ba a Niger, ba Niger ba ne, ko ina Afirka, in ba shiga cikin system kinsu ba, to kai za su kore ka.
Kore ka. Shi kama ka taba corruption na wani sannan za su accept ka. Kaman ka kuma.
Eh, a gaban kowa sai in huɗu, eh, na yi, Allah ya himi ni.
Amin, amin ya Allah.
Babu a Niger, babu a Niger a cikin manyan wanda bai ɗauki corruption ba, wanda bai ci kuɗin haram ba. A Faruk, ni gaskiya ne kuɗi shekaru 73.
74. Allah kara maka yawancin da lafiya da imani.
Amin, amin. Gaskiya nake huɗu, in dai irin wannan iko, yaushe za mu ci gaba? Yaushe za mu zama ƙasa mutane su waye? Kasan mutane, astaghfirullah, jahilai sun yawa a Niger.
Gaskiya ne.
Yanzu wasu mutane na taɓa ma muna hira dan uwana ne a ƙauye, mu duka ƴan ƙauye ne. Ina hira da shi, muna hira, sai na ce mishi muna magana, sai na ce mishi kaga wannan mutane, president kin nan yana sata da yawa, kaza kaza kaza. Sai ce mishi a'a, ya ce mini a'a, wani irin sata zai yi, me yasa zai yi sata? Ai duka gaba ɗaya Nijar tashi, sai abin da ya ga dama. Ko yana son kuɗin banki gaba ɗaya ya ɗauka, sai ya ɗauka. Wannan Hassan kake irin wannan magana kaza. To mutane mu da yawa a cikin kansu suna tamani president da minister abin da suke dama su yi sai su yi. Ba haram ba ne, ba wani abun ba ne, a'a. Abun ya yawa, ya yawa, ya yawa, ya yawa. Wallahi, wallahi ina da abokai a ciki kaza kaza, babu komi a wajensu, amma yanzu miliyar na dolar gare su. Mu muna ce miliyar, miliyar, miliyar.
Sun tara kuɗin talakawa. Wato, Your Excellency Ambassador Hassan Mohammed, Wasu sun ce wai Bazoum, abin da ya sa aka ki sake shi domin yana da very popular cikin ƙasar Niger, yana da jama'a masu kaunan shi, wanda in aka sake shi, in aka ce kuma an zo election, wai ya win election da shi yasa ne aka riƙe shi, aka ki kai shi kotu.
Eh.
Kotun kuma wai an kai shi kuma da alama za a sake shi a wanke shi, wai shi yasa ne aka kiya. Wannan mutanen da suke da wannan fahimta kuma suna da good point, ko dai fahimtar su na gurgun fahimta ne?
Eh, kasan Bazoum yana da abokai da 'yan uwa da ministoci da suka gudu suna nan, suna su suke wannan magana. Bazoum wane ne ya sa shi wannan gurin? Muhammadu Isu ne. In ba dan Muhammadu Isu ba, Bazoum ba zai ci ba. Mutanen Tawa, mutanen ina ne, mutanen Agadas muka suka zaɓi Muhammadu Bazoum saboda Muhammadu Isu ya ce musu ku yi kaza. Da wani ya ce mishi a'a ba kar ka ba Bazoum, mu ma za mu shiga kaza kaza, ai ko rashi ayi daga aiki Mas'udu, minister Mas'udu, foreign affairs, ko rashi yayi sai da aka yi kaza kaza, tare suka girma, sun yi shekara 30 ko 40 suna tare. Amma Bazoum baya da mutane. Bazoum yana da ɗan mutane kaɗan wajen Zinder, hallo Larabawa, ba duka ba ma, wansu Larabawa a ciki suna tare. Bazoum ya je ya kawo baƙi Larabawa, ya musu fasfor, ya sa su soji.
Ba ba mutanen kasa ba na mashe musu passport ya bar suka shiga cikin ranks in military na.
Kaga a wannan ma za a iya kama. Yawa, haka nan ne. Hallo Bazoum gaskiya kowa ya sani, amma an mishi takardun banza, an ce an aihe shi a Niger. Shi baban shi ɗan Libya ne, maman shi ɗan Libya ce.
Ba Niger aka haife shi ba.
A Chad aka yi shi. A Chad aka yi shi. Amma lokacin da Muhammadu Isu yana da iko, kasan ba iya ce mishi a'a. Mutane sun hoto sun ce a Chad aka yi su, har ma sun kawo takardar aihuwar tashi daga Chad, gashi nan, gashi nan, gashi nan. An ce duka wannan maganan banza ne. Shi ɗan Nijar ne. To shi ba baban shi da uwar shi ɗan Libya ne. An haife shi a Chad. A cikin lokin Niger wannan baya ka iya zama president, sai dai ka zama minista, eh, amma president a'a. Amma shi da ƙarfi da yaji aka sa shi.
Wannan magana, An kai wannan magana kotu a Niger domin a tabbatar da gaskiyar magana, ko dai an saura jita-jita ne?
Wannan magana haka nan ne, gaskiya ne.
Amma kotu ba ta tabbatar ba.
Haka suka wuce. Kasan ba a kai magana kotu ba. Ai shine nake so a kai magana kotu. A kai maganan kotu.
Yasa kana gwada kamar batun kasancewan shi dan kasa ne ko ba dan kasa ba, in an kai shi kotu ma tabbatar da wannan duka ciki.
Abubuka da yawa, ba wannan ba. Abubuka da yawa. Kasan shi ma Bazoum taurin kai gare shi. Yana da taurin kai sai. Hallo shi ya ɗauki kanshi kaman, astaghfirullah lazim, kaman wani fara'on fara'on.
Bi mana mulki ya shiga kanshi.
Ya sosai. Sosai. Sosai sosai sosai. Shi efi kunnin shi kaman ƙaramin mutum, in an zo an gaya maka magana sai ya ji ya tamani haka nan ne, sai ya zo gidanka ma zai je ya zage ka. Wallahi. Kaga yana minista, wani ya ce mishi ai wannan Alhaji wani kaza kaza yana zagin ka, yana menene, kawai sai ta da mota ya ji can office kin Alhaji nan da nake ba na son sunan shi, ya je ya zazzage shi a can gaban kowa. Kai minista, kai ƙarin wannan in fi magana nan ba haka ba ne. Mutanen kasan mutane suna jin magana mai daɗin baki, yana da daɗin baki, zan yi kaza, zan yi kaza, ban yarda ba da kaza, duk haka suke waɗi, amma na cikin zuciyarsu ba haka ba ne. Suna jin wannan magana don sun talakawa su ji daɗi, amma a zuciya ba haka ba ne.
Ya zo wani ƙauye manan ya musu gonakai manya, ya ba su su raba. Ya zo ya musu, amma sai gan shi ya kashe miliyan 50, ya ba wannan miliyan 50, wannan 100, wannan kaza, wannan ai kaza, ai kaza. Yana ba wansu wanda su ma ina sa aljihu, suna nan suna mishi kwari don ya ci gaba da iko.
Ambassador.
In ka ta a rediyo a lokacin nan ka zage Bazoum, ka ce kaza kaza kaza, yana president. Zai aika maka mutane su baka kuɗi don ka yi shiru.
Shi na bribe mutane ne domin ba wai kaunan su ake yi ba, yana bribe ne she sai soyayyansu da kuɗi.
Wanda suke kusan shi ma haka nan ne. Don saboda kuɗin shi suke tare da shi. Wallahi, saboda kuɗin shi suke tare da shi.
To yanzu da aka kulle shi gidan yari, yana nan kulle, in dai saboda kuɗi ne, me yasa har wa yau kuma yake da wasu masu son shi waje? Shin yana aika musu kuɗi kenan daga gidan yari?
Kasan ba a shi ba a gidan yari. Yana gida. Yana gida. Da shi da matar shi. An ce ma matar shi ta tahi, ta ce a'a, ita da su uku ne, da shi da yaron shi da matar shi. Sai ya tambaya, ya ce yaron yana so ya karatu. Aka ce ya ce mana. Sai aka tayi, aka president na Togo ya ɗauke shi. Daga nan, daga can ina tama ya ta Dubai. An ce ma mata, an ce mishi matarka ma a huddata. A huddata. To sai matar shi ta ce a ba ta so ta huta. Ita tana tare da mijinta. A president yake a gurin da yake kwana a da, a can yake ɗaya. Na biyu, su mutanen da suke wannan abun ba da kansu suke yi ba. Ana ba su kuɗi. Bazoum yana da kuɗi da yawa a gurin mutane. France tana nan. Mutanen da suke so su tada mutanen Niger, wannan duk encryption ne. Yanzu da yawa a cikin su ai an kare su, an ba su kuɗi sun yi shiru yanzu. Da yawa.
Yana da wato ejentocin da suke ci gaba da bayar wannan kuɗaɗen domin su iya maintain wannan supporting nan.
Eh, haka nan ne. Wanda ba su ba, Abdurrahman ya ba wansu kuɗi sun zo sun zamna. Da yawa su 'yan tawayen nan. Da yawa yanzu sun zo sun yadda bindiga, sun zo sun zamna, sun ce musu su ba su sun tashi hankali. Da yawa.
Yanzu muka duba finally, ambassador, ECOWAS, kullum muka waye garin Niger tana kafa wasu sabon tsari yanda za ta nisanta ga wannan ƙungiya na ECOWAS nan. To mutanen West Africa kuma ransu na batawa, suna gan kamar Niger wato one of the sister nations na kenan. Shin Abdurrahman wato Tchiani, kana gan kamar wannan measures na yana cikin interest in Niger, inda yana da gadama da wato France ne? Wasu sun ce kaman yanda yake wato cut off wannan zumunci tsakanin shi da garuka ECOWAS da suna ga kaman fada ya kawo shi gida kenan, ya ba ta zumunci tsakanin Niger da sauran kuma garuka na ECOWAS. Kana kaman good move ne, ko dai lokaci ya kai ko at one point ya U-turn ya kuma back to ECOWAS? Ya maganan ka fahimce shi?
Ni gaskiya ni ban na son Niger da Mali da Burkina su huta a cikin ECOWAS. Ni ban na so gaskiya. Amma da aka yi ku walakanci da aka ma Niger ba kaɗan ba ne. Tinubu nan ya huta yana zagin su Abdurrahman. Minister kinshi na foreign affairs haka nan na Benin kinnan ya ce mu je da shi Tinubu, mu je mu bugi Niger, mu hudda Bazoum, mu kashe Abdurrahman. So hudi haka kowa ji wannan magana. A lokacin nan da na Senegal da na Cote d'Ivoire duka wannan sun ce su aje a kai ma Niger hari. To wasu ƙasashe suka ce su bisa yarda ba. Ai saboda haka abun ya tsaya. Amma a cikin zuciyarsu in aka suna tamani abinda Abdulrahman da president na ƙasashen nan biyu hallo suna jin tsoro su koma ECOWAS a tada musu hankali. To a cikin kansu haka nan. Amma ni ina gani in aka zamna aka yi magana, na taje suka zamna suka yi magana, za a shirya.
Amma kowa na jin tsoron kowa, kowa na ma kowa ƙarya. Tinubu da na Benin kenan. In ba dan ƙasashe da yawa sun ci bai sarda ba da na Abidjan kenan, na Senegal na da. Da za su zo su yaƙi a Nijar, za su zo su hudda Bazoum da ƙarfi. Et puis duka wanda suke abin da ya sa Abdurrahman yake huɗu wannan magana da wani ne, dan mutane suna tare da shi. 'Yan ƙasa suna tare da 'yan ƙasa su suka kori France. Amma Abdurrahman lokacin da ya kama iko, shi bai da niyya kori France. Bai da niyya. 'Yan ƙasa ne suke zuwa dubbanni nawa nawa ne su kwana gaban ambassade na France da gidan ambassade suna kwana.
Duka kan TV, gaskiya ne.
To ba Abdurrahman ba ne ya wannan abun. Abdurrahman baya da niyya ya wannan abun. Da ya gani mutane sun matsa sai an kori France, sai ya bi su.
Isa shi ya zo ne abin da al'umman wato Niger suke so, shi Abdurrahman wato Tchiani yake so yayi. Ina fahimce ka. Ya so yi musu aiki.
Eh, haka nan ne. Haka nan ne. Amma kan mutane su yi tsammani wani abu. Eh, haka nan ne. Amma akwai zalunci har yanzu. Akwai ministoci masu sata. Akwai ministoci masu ba da shawarar maras kyau. Akwai ministoci ke jin tsoro a zalunci wani a gaban su ba su iya ce a'a. Duka akwai. Duka har yanzu har gobe akwai. Eh, shi Abdurrahman yana so yi wani abu. Amma baya iya saboda mutanen sun saba da haka, sun saba da corruption. Kan a gyara wannan magana za ta so tana son lokaci. Amma yau da gobe abun system haka ne, amma ya rage. Amma 'yan ƙasa suna san shi.
Awesome. Ambassador wato Hassan Muhammad na Niger to the Middle East region nan for many years, veteran politician ne na ƙasar Niger, da ka samu lokaci ka zo onto Cable FM muka have wannan discussion, muna maka godiya ƙwarai. Muna fata ba da jima ba muka sake wato buƙatar mu yi tattaunawa da kai, za ka ba mu dama mu zo mu yi tattaunawa. With that, ina son ka ba mu magananka na ƙarshe, sannan mu yi sallama da mutan duniya.
To, d'abord, Faruk, na gode, na gode da yawa. Allah maka albarka. Na biyu, ni ina son mutane su yahe mini in na yi wata magana ba su ji daɗi ba. Amma ina son in ce musu kowa, Afirka ba ta gyaruwa a wannan system a wannan lokaci. Akwai zalunci da yawa. Akwai zalunci da yawa Afirka. Ban ce da Niger da Burkina da ina ne, Congo, Afirka ko ina ne. Saboda haka ina roƙon manyan namu, ba zan ce musu su bar yin wannan abu, amma za su, ina roƙon su su rage abun da suke nan, abun da suke yi da yawa. Wani sai shi a wata sai ya kashe miliyon 100, wani miliyon 100 na sefa. Wani bai taɓa a wata guda ba baya samun jika 5. Saboda haka ina ce ma manyan namu su sha mutane lahiya, su riƙe satan nan. Epi kawai dai Allah ma ya rihe ma Afirka, ya rihe mata asiri. Saboda muna cikin duk wani wannan abun kullum kullum ban ma cin gaba, kullum baya miki, kullum baya miki. Saboda haka malamai da 'yan ƙasashen duka gaba ɗaya, in Almasihu ne in musulmi ne, su yi roƙon Allah manyan namun nan shiga a cikin hanya mai kyau kawai. Hanyar Allah.
Mun gode maka ƙwarai.
Na gode.
Mun gode, muna fata ka huta sannu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, kun ji bawan Allah ga brilliant individual, very intelligent wato statesman ne, kuma elder, former ambassador na Niger to UAE da kuma Arab Gulf nan. Shi kenan Ambassador Hassan Muhammad ya zo joining mu on Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. From cikin ƙasar mu United States, muna fata Allah Ya sa mu dace kuma duka inda kake sauraro kuma Allah sa shekaran da za mu gani na gaban ga ya zama shekara na alkhairi. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah.